Sannu da zuwa, Jummai, kin taho?
Ni wallahi. Ai, na zo miki da labari mai daɗi.
Dan Allah?
Ina kuwa.
Ba ni in sha.
Ai, na samu mijin aure.
Dan Allah?
Ina kuwa.
Alhamdulillah, haka ake so.
Wallahi, sun ma ce za su turo.
Da kyau, ki ci abu kurkusa.
Eh.
Amma dai in ji dai ba yaron nan ba ne.
Shi ne mana.
Ke Jummai. Jummai, Jummai, wai yanzu dai sai da kika makale kika nace dole da yaron nan dai dan cikin ki, haba Jummai.
To, ya to ni ya zan yi? Ya ce ina suna, kuma zai turo iyayensa aure na zai yi. Sai kuma in ce ke fa kike cewa fa in je ne aure.
Haka ne, auren ya fi rashin yin sa gaskiya kam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, malam, sannu da zuwa.
Yawwa.
Ka shigo?
A'a, manyan baki. Kuna nan kuna ta hira ke da Jummai?
Ai ko dai muna nan.
Bismillahir rahmanir rahim. Jummai, saukar yaushe?
Wallahi ban daɗe da shigowa ba.
To an zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya kuma kasuwa?
Alhamdulillah.
Ya kuma yara, ya mutan gida?
Lafiya lau wallahi.
To madalla. Madalla.
Dama kawo wajen ka ne.
Wajena. Ice ko dai lafiya ko?
Lafiya ƙalau kawo.
To me ke tafe da ke?
Wannan na samu mijin aure ne.
To alhamdulillah. A ina kuma yake?
A nan garin ne.
A nan garin?
To ya kuma kwanan nan suka ce za su zo nan da sati 3 za su turo. Za a zo a nemi aure na a gurin.
To alhamdulillah. Nan da sati 3. To Ubangiji Allah ya ba mu tsawon ran. Allah ya ba mu ikon ganin lokacin.
Amin, amin. Malam, yaron nan ne fa da nake gaya maka. Wanda na ce maka za ta aure, tana son ta aure shi ɗin yaron nan dai ɗan ciki.
To.
Shi ne fa za ta aure.
Shi ne? Yanzu ke Jummai ba za ki san kin girma ba, an ce in an girma a san an girma. Sannan kuma a ringa tunani. Yanzu tsofe-tsofe da ke ɗan cikinki, Jummai, ɗan cikinki, a ce shi za ki aura, saboda budurwar zuciya da ke da ita. Ki nemi babban mutum mai hankali nutsatse sa'anki wanda za ki aura, sai ki nemi ɗan cikinki ki ce shi za ki aura, Jummai, saboda budurwar zuciya da ke da ita.
To kawo, ba ku kuke cewa ne aure ba, kuma yanzu na samu wanda zai aure ni kuma kawo to.
To.
Kai fa ka ce in je ni aure, na aure ya fi mutunci.
To na ji, mun ce ki aure, amma ya kamata ki sami dattijo sa'anki mai hankali mai mutunci wanda idan aka gan shi za a san cewa eh wannan sa'anki ne, amma saboda kina da budurwar zuciya ki ce wai ɗan cikin shi za ki aura. Haba Jummai. Haba Jummai. Ki duba fa. Amma tun da kin ce haka, Allah ya sa abokin arziki ne.
Yawwa malam, alhamdulillah. Ko ma waye za ta je ta aura dai ta je ta aura, in dai ai dai yafi dai zaman ta ba auren dai.
Haka ne.
Yafi zaman ta ba auren, aje Ubangiji ya sa albarka.
Haka ne.
Ta yin dai ko ma yaya ne yafi a ce ba ta yin ba.
Haka ne. To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, amin.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin malam.
Bari in shiga daga cikin ɗan baku waje ku ɗan tattauna ko?
Eh.
Bismillah.
A gode kawo.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ashe ka ƙara so?
Wallahi na ƙara so.
Ai tun ɗazu nake sauraron zuwanka. Kuma na ji daɗi da Alhaji baya nan, yarinyar nan bata nan. Saboda yarinyar nan ta tafi makaranta, amma fa kafin ta tafi sai da na titsiye ta, ta yi fitsarin nan sannan ta bani. Amma dan Allah dan Annabi likita, zan baka wannan abun bisa amana. Kaga kai likitan mu ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma tuntuni kai kake duba a iyalin gidan nan. To shi yasa na yadda da kai kamar inda shi ma Alhajin ya yadda da kai. Amma kaga yaron nan na ɗauko shi daga ƙauye, yaro a tsumman goyo. Babu abin da ba ne masa wanda uwa ke yi. Yanzu ka duba ka ga yaron nan shine zai ci amanan mu. In ban da haka ina shi ina ƴata. Ina shi ina ba ƙanwarsa bace? To dan Allah dan Annabi ka taimaka mu. Duk da dai na riga na san kuma ba ha'inci a aikin ku. Shi yasa na ce bari in ɗauko fitsarin nan in baka ka je ka gwada, saboda gaskiya ni na fi yadda da abin da zaka ce, ban yadda da abin da kowa zai ce ba.
To ba matsala insha Allah. In Allah ya yarda duk abin da ake ciki, kin san dai ba a ɓangaren lab ɗin nake ba, amma in Allah ya yarda idan na je zan shiga da kaina a gabana za a yi komai insha Allah.
To gashi.
Na gode.
Yawwa, in Insha Allah, Zaki
Allah ya saka da alheri. Na gode. Na gode, Allah ya saka da alheri. Haba. Allah ya saka da alheri. Na gode. Haba. Wannan yaron mugu, azzalimi, munafiki, gashi ba ƙauye. Shi yasa dama idan kaga mutum ya fiye shiru shiru, na rantse da Allah munafiki ne. Duk mutumin da yake shiru shiru in ka duba shi munafiki ne. Wato uwarsa ta gaya masa dan abin da za ta gaya masa a cikin kunnensa dan ya zo ya kassara mu. To tun da kai ma ka shirya, wallahi ni ma na shirya. Ka yi niyyar zaluntar mu, ni kuma ina nan gaskiya za ta fito. Za ka zo ka sani. Ai wannan abin da ya yi ne don cimma manufarsa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda kin ga duk dukiya Alhaji da duk abin da ya tara, babu wanda ya san inda yake sai shi. Kuma da ya zo ya ce yana neman auren yarinyar nan, ba son shi za ta yi ba. Shi ya sa ya bullo da haka. Amma Alhaji ya bani dama. Ya ce in je a sake wani text ɗin. Kuma na san ma an yi text ɗin, ai result ɗin duk iri ɗaya zai bayar.
Ƙawata kenan. To a dama an yi haka ne da a raina miki hankali. Tunda na san abin da wannan result ya ba da, shi ma wannan haka zai ba da. Saboda za a miki yawo da hankali, a miki wasa da ƙwaƙwalwa. Saboda a tayar miki da hankali. Kin ga fa Alhaji ya fi son ɗan nan fa a bisa yarinyarsa da ya haifa ta cikinsa fa.
Sadiq ba? Ai yana son Sadiq. So na tsiyama ni ban san me suka yi masa a ƙauyen nan ba. Wallahi.
Alaikum salam. Dama kana ciki?
Ina ciki wallahi.
To sani da ina wuni?
Ashe yau ke ce a gida?
Eh wallahi.
Yayi kyau.
Alhaji, ashe kana ciki?
Eh, ina ciki. Ana nan ko?
Ni gani bari to in tashi sai in tafi ko?
Ya raka ki. Wai me yasa na ga jikin ke sanyi?
Hajiya Sadiya?
Na'am.
Dama mijinki yana ciki kika banne ta zuba kamar rediyo?
To menene? Me ba ai ba ƙarya aka yi? Ai abin da aka yi aka faɗa. Saboda haka me yasa ki wani rikirkice saboda an faɗa abin da aka yi? Haka aka yi kuma an faɗa. Ba wani abu ne ba ya sa yaron nan yayi wannan abu. Saboda kawai fa ya mallaki dukiyar Alhaji ne fa. Shine fa.
Ni dai kin ga ki banni in mutu maza su kai ni.
Jeki.
Sai an jima.
Menene ma zai dame ki? Abin da aka yi fa kika faɗa. Me zai dame ki, mijinki ko mijina? In ma ya ji me a ciki, ni bari in je in same shi a ciki, duk abin da zai min yi min. Na faɗa ɗin ƙarya aka yi? Na tafi.
Yawwa. Ina jin ka likita.
Yawwa, Alhaji, kamar yadda Alhaji, abin da zan fara ce maka dai lamarin yanzu sai dai in ce maka kai haƙuri.
Likita, in yi haƙuri kamar ya in yi haƙuri?
Wato abin da yasa zan ce maka kai haƙuri, na san result ɗin da aka baka wancan karan da aka kawo maka ya ɗaga maka hankali.
Likita, ai hankali na har yanzu ba kwanciya ba. In ka ga hankali na ya kwanta, to na samu sakamako daga wajen ka saɓanin abin da aka kawo a wancan lokacin. Idan ku har kai ma sakamakon ka ya tabbatar da irin wanda aka kawo min a baya ne. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, Alhaji, abin da nake so ka kwantar da hankalinka. Bisa aune-aunen da muka yi duk gabaki ɗaya mun auna mun ga cewar yarinyar nan ba ta da komai, ba ta da juna biyu. Wannan shine sakamakon.
Likita, ka tabbatar da na ɗau yarinyar na kai ma duk abubuwan da ya kamata a baka wanda za ka gwada ka tabbatar da yanayin yarinyar nan a lab ɗinku ba a samu canji ba, haka ne?
Ai Alhaji, dan zama kar a samu in samu ɗan tunanin cewar ko an yi ba daidai ba. To ni da kaina ban sa kowa ba, da kaina na ɗauki kayayyakin na shiga lab da kaina na auna. Kuma
To a gaskiya ko likita, duk asibitin da aka kai ya kawo wancan ya ba da wancan sakamakon, duk asibitin da aka je ya ba da wancan sakamakon, ba fa zan bar wannan abin ba. Zan sa a yi bincike domin wannan ɓata muku suna ne.
Wallahi ni kaina abin ya ban mamaki.
Domin na daɗe ina tunanin wannan wani irin anya ma kuma likitoci ne ma.
Kawai a zuwa ɗaga min hankali, a tayar min da hankali a tun lokacin da aka gaya min bana iya cin abincin cika ciki na. Likita, na gode.
To madalla.
Allah saka da na gode.
To madalla, na To madalla.
Mu je. Sai na zo fa. Allah ya taimaka yarinya ta wanku ba ta da juna biyu.
To ban yadda ba. An je an gwada ta. An zo da result an ce yarinya tana da juna biyu. Yanzu kuma ka ɗauko likitanka kun yi kulumbotanku, sannan an zo an ce wai babu. Wannan wani irin abu ne? Ni ban yadda ba. Saboda kai ma nan da izo ina jin ka, ina tsaye a can wajen. Kace kai kace anya kuwa wannan ba wani abu aka yi ba, ya ce maka ba wani abu aka yi ba. Kuma sannan shine yanzu aka kawo mini wannan ka ce wai gashi gashi.
Yanzu ni ne baki da ni ba ko likita?
A'a, ni na yadda da kai, amma gaskiya ni ban yadda da wannan result ɗin ba. Ban yadda ba.
Baki yadda ba?
Eh.
To yanzu ya yake so ai?
Kai kanka saboda baka yadda baka gamsu da abin da yake faɗa ba. Cewa kake anya wannan result ɗin daidai ne, ba a canja result ba, ya ce ba a canja ba. To yanzu dai magana ɗaya za a yi. Kana da haƙƙi a kanta.
Laɓa ma yake kenan.
A'a, to ai abin da ya dame mu ne. Kana da haƙƙi a kanta, kai ka haife ta. Ni ma ina da haƙƙi a kanta. Saboda haka ni ma zan je in yi nawa gwajin.
Za ki je ki naki gwajin?
Eh, zan je in yi nawa gwajin.
To ni ne baki da ni ba ko shi likita ne baki da shi ba?
Ya zan ce?
Kina da wani likitan da ya wuce shi?
Gaskiya ni yanzu ban gamsu ba. Ban gamsu ba. Dan kai ma baka gama gamsuwa ba wallahi, ban gamsu ba.
Na yadda zan baki dama. Amma kina ji na? Ki buɗe kunnen ki da kyau, saurare ni. Zan baki dama. Asibiti ko likita ko a ina yake ki je ki gwada.
Ta.
Amma fa idan sakamakon ya zama iri ɗaya da wannan da aka kamu, zan faɗo mataki.
Eh, ka ɗauka.
Zan faɗo mataki.
Eh, ka ɗauka.
Zan faɗo mataki.
Ka ɗauka. Haka kawai sai a rufe kura da fata akuya?
A kar kuma ki karki min iskanci. Karki min iskanci kuma. Magana dai na baki dama, to ko magana ta wuce.
To.
Na gama magana kuma za a tsaya ana nema za a zagan ko?
Ni dai Jamila ba zan zo in tafi. Ina dai har yanzu mai gidan naki na. Tafiya zan yi.
Ni wallahi ba na so.
To tafiya zan yi. Ya za a yi? Kamar yadda muka yi da ke a ciki. Ki ba mijinki sau da ƙafa. Ni na yi bari na bari. Dan duk wanda Allah ya azurta da miji yanzu, to ta lallaba. Kin gane? Dan ba matan ne suke wahala ba, mazan ne ke wahala. Kin ji dai na gaya miki.
Insha Allah Umma ba zan kauce daga kan tarbiyyar
Au, na mance ma ni ban gaya miki ba. Ai nan da wata ɗaya ni ma zan ɗaura aure.
Dan Allah.
Allah kuwa.
Amma na ji daɗi sosai zan yi baba.
To shikenan, bari in zo in tafi.
To Allah ya nuna mana.
To amin amin, to ni dai bari in zo in tafi.
Mu je insha
Alaikum. Alaikum salam.
Hajiya.
Ina wuni?
Ina wuni?
Ina gajiya. An wuni kalau?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Kin zo lafiya?
Lafiya kalau.
Sannu.
Yawwa.
Waya za ki koma kenan?
Eh, zan tafi.
To madalla. To muna godiya.
To.
Muna godiya.
To masha Allah.
Sannu yawa.
Na gode.
To a gaida gida.
To Jamila zan tafi.
Ban gane ta ƙi karɓa ba.
Kai ma dai ka san Hajiya ba karɓa za ta ba, kawai dan dai kar in ita taka.
Yo da ta ƙi karɓa ba sai ki sa mata su a cikin jaka ba.
Wallahi ba yanda ban yi ba, ta ce ba za ta karɓi kuɗin sarkinta ba.
Wato wallahi da ana samun sirikai irin Hajiya. Wallahi na tabbatar miki da cewa da duniya an zauna lafiya. Ikon Allah. To Allah ya saka mata da alheri.
Amin amin.
Sai ki basu a hannunki ai.
Ba matsala, kamar ni ma yanda yanzu na zauna lafiya da mijina ne sa'a.
Kada yake zuga ni kake sa kaina ya girma.
Na ɗora girki. Ka duba mu?
Na san kin ɗora girki ne, to je ki duba.
To, kai, alhamdulillah. Abincin nan kin ga? Ai. Hawa. Wato, Shema'u, kin ga ɗumaman tuwon nan ba ƙaramin daɗi yayi ba. In har kina irin wannan ɗumaman tuwon, ba abin da zai kai ni ƙofar gida in je in ce zan ci wani abu abinci a majalisa. Wallahi ɗumaman nan yayi daɗi. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya albarka.
Ni kuwa mai gida, wallahi kwana biyun nan kwata-kwata da tunanin yaron nan nake kwana, da ita nake tashi. Hankali na kwata-kwata baya kwanciya. Ni ko da za ka yarda wai na je na gano shi, in dawo.
Gaskiyar magana, Shema'u, da za ki haƙuri da zuwa birnin nan, ki sani cewar daga ƙauyen nan zuwa birni tafiya ce ba mai ƙaramin nisa ba. Kuma tafiya ce wadda take buƙatar dole ne sai kin tanaji guziri a hannunki.
Haka ne.
Kuma kin ga yanzu halin da ake ciki na rayuwa. Ni yanzu babu kuɗi a gurina. Dole sai ina da kuɗi sannan zan tallafa miki je birni ki gano yaron nan. Ko ba haka ba ne?
To, mai gida. To, shi kenan. To, ai, mai gida, daman shawaran da na yi, cewa na yi sai mu tafi da ita in za mu tafi, in ka yarda.
To, in ban da abinki, Shema'u, ba dole Ubangiji ya jarabce ki ba. Ita ma yarinyar nan da take gabanmu ba kya barinta tana zuwa tana ganin mahaifinta. Dole Allah ya jarabce ki ta wannan ɓangaren ke ma da tunanin wannan yaron da yake a birni.
Sai in je in kai ta can wajen mahaifin nata, ni kuma sai in wuce wajen shi ne ma kuma in gan shi.
Kin ga kuwa wannan tafiyar dole sai an shirya mata. Kin ga in Allah ya kai mu gari ya warware, na samu 'yan abubuwan da zan taimaka a riƙe, sannan sai ki wannan tafiyar da ita, ko ba haka ba?
To, Allah ya hore, Allah ya kai mu.
Amin Shema'u, amin Shema'u.
Haki.
Wannan majalisa ta wannan majalisa.
Wato, Alhaji Sani, ka san wani abun mamaki?
A'a.
Kai.
Me ka gano mana kuma?
Wato aure.
Eh.
Aure rahama ne. Allah ina gaya maka, ai duk wanda bai aure ba, to rayuwarsa tana cikin kwale-kwale.
Ko?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Alhaji mutum ina santi.
Alhaji, ai kayi latti.
Ban gane ba.
Wallahi kayi fawul.
Kaman ya?
Ai tun farko ya kamata a ce ka wuce wannan gurin. Yanzu zaka zo mana da wannan.
Wallahi tallahi.
Wannan magana.
Wato Alhaji, in ka ga yadda yarinyar nan take tarairaya ta.
Kai, ka ji in ce ko abin da nake faɗa ba.
To ai Alhaji, in ka riga ka duba shi aure ai rahama ne. Kuma shi iyali da ka gani albarka ce. Su kuma mata ni'ima ne. Saboda haka su kuma ‘ya'ya ai albarka ce. Shi isa duk mutumin da ya riga i manyanta bai aure ba, girma i kama shi, zaka ga babu majikansa da wuri waɗanda za su tallafa masa, saboda su ma ƙanana ne. Amma in kai aure da wuri, to insha Allah yaranka kafin ka fara gajiyawa su za su karɓi gidan.
Wato Malam Ma'azu, dan haka kake burge ni. Ina so in muna zo wannan majalisa ka zo mana da magana.
Gaskiya ne.
To amma sai dai ni ka katse min mutumin. Ai da ka ƙyale shi ya ci gaba da bamu labari.
A'a, dakata Alhaji Sani.
Sabon zuwa.
Wai kana nufin ka ce min santin shayi nake?
A to, tunda an zubo ganyen shayi gashi kana sha, ba labari zai mu ta sha ba.
Alhaji Sani, ba santin shayi ba ne, santin amarya ne.
To kaga, in dai dan ni ne.
kawai
Ya ƙyale mana shi.
Yanzu ma.
Iye.
Ai wato abin da za a yi. Dama mun yi da ita ba daɗewa zan ba.
Mu tashi ba fa.
A'a. Na dawo da la'asar.
Kaga in ka tafi.
Na.
Rago ganyen shayin nan. Ka to mana da shi wanda
Ba damuwa. Sai na fito.
A gaishe ta.
To za ta ji insha Allah.
Kar ka sake ni. Ni ma wallahi tallahi daga baya na yi da na sanin abin da ya faru. Ka taimaka min dan Allah. Ka rufa min asiri Alhaji kamar yadda Allah ya rufa maka Alhaji.
To, ina zuwa. Ni abin da yake ban mamaki. Tun da aka kaki gidan nan, tun kina yarinyarki, baki taɓa zama kin min irin wani ladabin ba irin na yau. Haba, sai ka ce ba ke ba, haba Hajjaju, dawo kujera ki zo ki zauna.
Na Alhaji, yaushe zan haɗa ƙugu da kai baka gaya min cewa ina nan a matsayin matarka ko bana matsayin matarka ba? Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri, ka rufa min asiri dan Allah.
Da Allah, Da Allah ina zuwa, ina zuwa.
Alhaji dan Allah kar ka rubuta takardar nan. Dan Allah kar ka sake ni.
To yanzu kawai daga ɗauko takarda ce ake za a sake ki?
Kai.
Ai ba a saki haka. Fara duba tukuna.
Kai.
Duba ki gani kin ga.
Ni dai ka rufa min asiri.
Eh, a'a, ai kin ga ɗaya, biyu, uku.
Wallahi. Ai wallahi hankalina ne a tashe Hajiya. Hankalina ya tashi sosai saboda ban san matakin da Alhaji zai ɗauka a kaina ba.
Ai ke kika ja ranki ya ɓaci. Saboda sai da na gaya miki cewa ta yaya za a yi likitan nan shekara da shekaru shi ke duba lafiyanku ya kawo result ki ce baki yarda da shi ba.
Ba ki gane ba. Kin san a wannan lokacin ba zan gane ba. Saboda hankalina ne a tashe. Na ɗauka haɗa baki aka yi da shi tunda ke ma kin san ana yin haka. Ashe kina ji duk asibitin nan da muka je Alhaji yana bin mu a baya. Daga mun bar wannan asibitin ya je, daga mun bar wannan asibitin ya je. Duk abin da aka yi akan idan Alhaji aka yi. Ƙawata, dan Allah me shawara, wace shawara zaki bani? Hankali na a tashe yake, na rasa inda zan sa kaina.
Yanzu dai kawai ki bari idan na koma gida zan yi shawara, duk abin da nanke zan kira ki in gaya.
Ba fa sai na jira kin yi shawara ba. Kina lokaci zaki bani shawara? Cabɗi, sai kin ja lokaci, ni fa abin nan yanzu yanzu za a yi. Amma zancen ɗaukar lokaci ba zai yiwu ba gaskiya. Kawai ki je ki bugo wace shawara ya kamata ki bani.
To shikenan, ni dai bari in koma, duk yanda ta yiwu zaki ji na kira ki a waya.
To na gode, na gode.
Sai an jima.
Ki gaida gida. Allah saka da alheri. Yaushe zan yarda Alhaji ya sake ni? Wannan wani irin ɗanyen aiki ma ne wa kaina. Ya ce mm na ce eh, mm na ce eh, kin yadda na ce na yadda. To ban san abin da na yadda wa ba. Allah dai ka rufa mana asiri. Ai da Alhaji ya sake ni wallahi gara kawai na mutu. Geme geme da ni yau a ce Alhaji ya sake ni ai gara mutuwa ne, ko ba komai a tausaya min. Amma aka ce an sake ni ai mugun hali ya ja aka sake.
To fa duk kaji irin abubuwan da suke faruwa. Kai yanzu da Allah ya sa sun tabbatar da abin da suke zargi a kaina, kai ka san ai ba mai kuɓutar da ni sai Allah.
Wallahi abokina ka wani sai ba ƙarami wallahi.
Ai Allah ya fi su, shi Allah ba azzalumin bawa ba ne dama.
Gaskiya ne abokina, wallahi gaskiya ne, saboda dukkanin mutum idan har ina tafiya da gaskiya to insha Allah kuma zai rabauta. Akan duk kowanne sharri wallahi.
Yanzu ba gashi nan ba. To ai ga ma mutanen nan.
A'a ba.
Eh, Sadiq.
Takwara, yau ke ce a gidan namu?
Wallahi na zo duba rabin jikin ne.
Lallai ka.
Rabin rai. Ko kunya ba kya ci?
Ai ba mai raba ki da wani rabin ran naki.
Ka ji rabin rai. La ilaha illallah.
To, takwara, ga Kamal, ki shigo ya kai ki gida mana.
Rabin rai ba su da kunya Allah.
A'a, amma yan gaba yi.
Za ta biya ni?
Shigo.
To shikenan. Abokina shikenan.
To shikenan.
Ba da maleta.
Sai mun yi a ba matsala.
Okay, okay.
Ne na ganka tun dama ina ta neman ka, ashe ka zo kewaya.
To ko da ke gani na fito nan nema so nake lallaba in je gonar can domin dabbobi suna nan suna nema su min ta'adi a cikin gona na. Kin gane?
To mai gida, ni magana nan nake ta maka. Magana zuwa birnin nan, mai gida, kuɗin nan zaka bani in je in yi sayayya. In tafi birnin nan.
Amma da kike maganar hajiya, ke dai hajiya hajiya, ko da wani lokaci zancen ki dai baya karewa hajiya. Hajiyan nan ko ita ta haife ki, ya kamata ki bar magana ta haka. Haba dan Allah.
Haba mai gida, wanda ya riƙe maka ɗa, ka duba ka ga abin da alhaji nan yake yi da ɗan nan. Saboda Allah, inda hajiyan nan take yi da shi ba dole in je birni in gan shi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To yaron nan in dai zaki ji muryarsa kullum, me zai ɗaga miki hankali? Kin ki kwantar da hankalinki a cikin gida, kullum zancen yaron nan a halin kuna waya da shi.
Wai mai gida, wai sai kai ta zance. Ni yaron nan na waya, amma dai ai ganin sa ya fi mun in danga jin wayarsa ko?
To ki kwantar da hankalinki. In dai magana zuwa birni ne, in kika je kika dawo, ki so gida zan baki kuɗin da zaki sayi yadda zaki kama hanya ki tafi. Ko ba haka ba?
Dama gidan inna mai daddawa zan je in karɓo ɗan tsintsiya da ɗan maguru gani da zan haɗa in tafi da shi. Shine na ce to tun da baka nan bari in yi sauri in je in karɓo, in ka dawo ka ba da kuɗin.
Ke dai wallahi kin ganki, ki dinga kiyayewa, kin ji ko?
To shi
Allah ya tsare, bari in je gonan ni ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya za ki ce inna lillahi kamar kin ga bala'i ko masifa? Zizi, ina so ki dinga ganewa duk faɗin garin na kowa ƙaunarki. Kuma shi so ki gane cewa ba a farautarsa, ba a so shi a kasuwa. Da ana farautarsa da ƙarfin tolan je in karɓo shi a daji in dawo. To soyayya ki Allah ya gina ta a cikin zuciyata ne. To na rantse da albasudu duk duniya babu wanda ya isa ya raba ni da ki. Ba wanda nake wa biyayya a duniya idan ba ki ba, sakamakon ina son ki. Amma kin gani ki gama inna lillahi kamar kin ga bala'i ko masifa.
To yanzu dai na ji, dan Allah ka tafi kar baba ya fito ya ganka.
In tafi kuma? Ban gane tafi ba.
Mun haɗu a can.
Idan babu soyayya da ƙauna fa, ita kanta baba da umma sai aure a haife ki ba fa. Haba Zizi manyan gari.
Ni dai na ji, dan Allah ka.
To kuɗin kallon soyayya babu? Kina wani abu. Shi kansa baban ba dan da soyayya ba zai aure umma a haife ki ba. Wai sai ka sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya za ki ce inna lillahi kamar kin ga bala'i ko masifa? Zizi, ina so ki dinga ganewa duk faɗin garin na kowa ƙaunarki. Kuma shi so ki gane cewa ba a farautarsa, ba a so shi a kasuwa. Da ana farautarsa da ƙarfin tolan je in karɓo shi a daji in dawo. To soyayya ki Allah ya gina ta a cikin zuciyata ne. To na rantse da albasudu duk duniya babu wanda ya isa ya raba ni da ki. Ba wanda nake wa biyayya a duniya idan ba ki ba, sakamakon ina son ki. Amma kin gani ki gama inna lillahi kamar kin ga bala'i ko masifa.
To yanzu dai na ji, dan Allah ka tafi kar baba ya fito ya ganka.
In tafi kuma? Ban gane tafi ba.
Mun haɗu a can.
Idan babu soyayya da ƙauna fa, ita kanta baba da umma sai aure a haife ki ba fa. Haba Zizi manyan gari.
Ni dai na ji, dan Allah ka.
To kuɗin kallon soyayya babu? Kina wani abu. Shi kansa baban ba dan da soyayya ba zai auri umma a haife ki ba. Wai sai ka sani.
Ki ce an kawo wannan roba kenan.
An kawo.
Ai ba ki gaya mun. To.
Na ce ba?
Na.
Me za ka ji?
Gaskiyan ki fa, amma ki haƙuri, ni ne ya kamata in baki haƙuri. Wato ƙanina ne ya kira ni cewa akwai wata ƴar matsala da ta taso. Ita dai ba na ɗaga hankali ba ne. Shi ne yake roƙo da Allah in je zai mun bayani sai in warware musu matsalar. To ɗazu da na je masallaci sai na ji Alhaji Badar yana cewa shi ma birnin zai shiga saboda an kawo mai taki. Sai na ce to zan bi shi. Shi ne kika ga na zo na shirya yanzu nake so in bi shi mu je. In Allah ya so. Ina ga wannan yaron ma sai ya dawo da ni. Ɗan wurin ki mana.
Ok, kaga kun ba mu taɓa haɗuwa ba sai saɓani da muke yi.
Wallahi kuma kin ga ya kamata gaskiya a ce ya ganki ki gan shi saboda yanayin rayuwa.
Ba matsala in ka zo.
To shi kenan. Yawwa.
Yawwa, na ce don Allah zan je wajen Hajiya zan je.
To, har an kawo lefen Zainab? Ikon Allah. To Allah ya sa albarka. To yanzu abin da za a yi. Ina ga duk da bani da isassun kuɗi, bari in baki wannan kyaɗa sai musu wani abu. Eh, amma Amma da Allah ki dawo da wuri.
Ba matsala, Allah ya tsare.
Gaba ɗaya ma area nan shiru ce, ba wani yara da aka samu.
Kana ji? Da Allah ka shiga gidan nan ka ce da Allah ana sallama da Zainab.
Ka ga malam da ka kai zo nan. Za ka rena hankali, mu zo guri ka zo guri, kai ya aka gaban mutum da mutum ya aka yi ne wai?
Kai na fi ka na fi Na fi ka shakiyanci Allah.
Na yaɓa ma kaddara yanzu. To duk garin nan bara ga ma.
Eh.
Duk garin nan ni kaɗai take so kuma ni zan aure ta. Kai wani ka bar nan gurin, bar area nan.
Kai da Allah saurara da Allah. Ya kai kakkare na mutane hankali. Zainab duk duniya ni kaɗai ne. Duk duniya Zainab ni kaɗai ne.
Kai.
Idan ka ce za ka ja da ni, Zainab ne za ta aura.
Kai wani bar area nan ya aka na yaɓa ma kaddara fa. Na yaɓa ma kaddara fa.
Kai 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 Allah.
Wannan irin iskanci ne.
Barka dai.
Abin ya tashi daga ƙofar gida sai kun ɗauko ƙafa kun shigo cikin gidana, sannan za ku zo ku dinga min wannan rigimar a cikin gida.
Barka dai.
Ai so ne ka shari'a ta a wuyanka.
Dan dubur. Ina magana kana magana? Auta, ku shiga soro. Ku shiga soro. Ku shiga soro. A'a.
Ki ce an kawo wannan roban kenan. Ai ba ki gaya mun. To.
Na ce ba?
Na.
Me za ka je?
Gaskiyan ki fa, amma ki haƙuri, ni ne ya kamata in baki haƙuri. Wato ƙanina ne ya kira ni cewa akwai wata ƴar matsala da ta taso. Ita dai ba na ɗaga hankali ba ne. Shi ne yake roƙo da Allah in je zai min bayani sai in warware masa matsalar. To ɗazu da na je masallaci sai na ji Alhaji Badar yana cewa shi ma birnin zai shiga saboda an kawo mai taki. Sai na ce to zan bi shi. Shi ne kika ga na zo na shirya yanzu nake so in bi shi mu je. In Allah ya so. Ina ga wannan yaron ma sai ya dawo da ni. Ɗan wurin ki mana.
Oke, kaga kun ba mu taɓa haɗuwa ba sai saɓani da muke yi.
Wallahi kuma kin ga ya kamata gaskiya a ce ya ganki ki gan shi saboda yanayin rayuwa.
Ba matsala in ka zo.
To shi kenan. Yawwa.
Yawwa, na ce don Allah zan je wajen Hajiya zan je.
To har an kawo lefen Zainab? Ikon Allah. To Allah ya sa albarka. To yanzu abin da za a yi. Ina ga duk da bani da isassun kuɗi, bari in baki wannan kyaɗa sai musu wani abu. Eh, amma Amma da Allah ki dawo da wuri.
Ba matsala, Allah ya tsare.
Gaba ɗaya ma area nan shiru ce, ba wani yara da aka samu.
Kana ji? Da Allah ka shiga gidan nan ka ce da Allah ana sallama da Zainab.
Ka ga malam da ka kai zo nan. Za ka rena hankali, mu zo guri ka zo guri, kai ya aka gaban mutum da mutum ya aka yi ne wai?
Kai na fi ka na fi Na fi ka shakiyanci Allah.
Na yaɓa ma kaddara yanzu. To duk garin nan bara ga ma.
Eh.
Duk garin nan ni kaɗai take so kuma ni zan aure ta. Kai wani ka bar nan gurin, bar area nan.
Kai da Allah saurara da Allah. Ya kai kakkare na mutane hankali. Zainab duk duniya ni kaɗai ne. Duk duniya Zainab ni kaɗai ne.
Kai.
Idan ka ce za ka ja da ni, Zainab ne za ta aura.
Kai wani bar area nan ya aka na yaɓa ma kaddara fa. Na yaɓa ma kaddara fa.
Kai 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 Wannan irin iskanci ne.
kai Allah. Barka dai.
Abin ya tashi daga ƙofar gida sai kun ɗauko ƙafa kun shigo cikin gidana, sannan za ku zo ku dinga min wannan rigimar a cikin gida.
Barka dai.
Ai so ne ka shari'a ta a wuyanka.
Dan dubur. Ina magana kana magana? Auta, ku shiga soro. Ku shiga soro. Ku shiga soro. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me zan gani haka?
Baba, barka dai.
Ina kwana auta? Lafiya lau auta. Me zan gani haka?
Wajen Zainab da wajen Zina zo.
Wajen Zainab kuma?
Yi mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auta, tashi ka tafi gida. Zan neme ka. Zan neme ka.
Na gode.
To ka gaida gida.
Na gode.
Yau kuma wani irin kwashe-kwashe Zainab za ta yi mana har gida? Dan dumurmur ka zo gurin Zainab?
Hey baba, saurara ka ji. Duk duniya ba wanda ya isa da wanda yarinyar nan sai mutuwa. Zan yi ɗaukar rai akan yarinyar nan ma ina gaya ma. Albarkacinta ka ji nake ce maka baba.
To alhamdulillahi, tun da dai na ci arzikin Zainab, na gode wa Allah. Daman kakan haifi ɗa kuma ka ci arzikinsa. To na gode wa Allah, duk da ba ni na haife ta ba. Abin da nake so da kai, ka je.
Na ji.
Zan je mu zauna da Zainab in tambaye ta mai shawara da ita, duk abin da ta ce zan neme ka.
Zan je, amma kar in ji ka in gani. Na samu sabana komai zan iya ɗaukar ran mutum akan haka. Na faɗi wannan baba.
To wannan wani irin kwashe-kwashe ne? Zainab ta rasa wanda za ta kwaso mana sai su ɗan dumurmur. Bayan auta ya zo yana neman ta kuma ta kawo min ɗan dumurmur. Allah ya kyauta. Bari zan je zan neme ta.
To alhamdulillah, ina fatan ka zo lafiya. To abin da ya sa na ce ya je ya ɗauko min kai, ina so ka zo ka zama shaida akan abu biyu. Abu na farko ni da matata. Abu na biyu ni da ɗana Sadiq.
To Allah ya sa ba wani laifi suka yi maka ba.
Ko da.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, yayi ka bashi haƙuri. Fi sabilillah a ce kai da mijinka ba za ku zauna ku yi magana ba, ni ma fa taimaka masa ne. Gani ne yana ta wahalan nan shi kaɗai. Shine na ce bari ni ma in taimaka a yi abin nan gaba biyu ko shi ya kawo ni in kawo. Har sai a je a samu mafita. Ka ba shi haƙuri dan Allah dan Annabi kai ya sake ni.